Dubbannin matasa dai a jihar Kano sun fara ɗaukar matakan da suke tunanin cewa ya dace ga ɓarayin da suke kwacen waya. Kwacen waya dai kwanan nan a cikin babban birnin jihar Kano Daban ya zama ruwan dare ga jihar. Yayin da ake kwacen waya daga bisani ba ma iya wayar ake kwacewa ba, ana kashe wasu masu wayar, wasu lokutan kuma a illata masu wayar. Haka zalika da ƙarshe kuma al'umma suna ganin cewa ba tabbas idan ba sun fara ɗaukan munanan matakai akan masu kwacen wayan ba ne, ba fa lallai su daina kwatar wayan al'umma ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin cikakkun rahotannin. Kamar yadda kuka ga mun fara sako muku bidiyon irin yadda wasu matasa kenan suka kama wasu barayin waya a nan babban birnin jihar Kano Daban sau kona a daidaita sahu, yayin da su kuma aka musu dukan kawuka, daga bisani aka mika su ga hannun jami'an tsaron jihar Kano. Masu sauraro, kafin mu kunduma gundanar rahotannin, irin halin da babban birnin jihar Kano Dabo ke ciki na matsalan kwatan wayoyi. Idan wannan shine farkon kama na ziyara wannan tasha tamu mai albarka, na so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A dai cikin 'yan kwanakin nan barayin waya sun sanya al'ummar jihar Kano a cikin wani hali, yayin da suka sanya al'ummar jihar Kano cikin fargaba da kuma firgicin hawa a daidaita sahu, sakamakon irin yadda barayin waya suka canza salo suke amfani da adaidaita sahu, mana babur mai kafa uku a jihar Kano, suke ƙwace al'umma waya. Sai dai kuma babban abin da yake damun al'ummar jihar Kano ba wai iya kwacen wayan ba, irin yadda barayin wayan suka sauya salo su ƙwace wayar kuma su kashe mutum, ko kuma su ɗauki wuƙa su datsa maka, idan ma baka mutu ba to fa dole za su maka mummunan lahani. Sai dai kuma nan take dai al'ummar jihar Kano suka fara ɗaukar munanan matakai akan barayi masu kwacen waya, inda suka fara ƙona a ta sau idan suka kama barayin wayar da kuma lakaɗa duka, a wani ɓangaren mata kai ga kawo ana iya kisa. Yadda matasa suka ce cewa wannan hukuncin da suka fara ɗauka akan barayin waya a jihar Kano shine daidai, domin matakar idan fa barayin waya ba a koma kashe su kamar yadda suke kashe al'umma ba, ba fa lalle ba ne hukuncin da jami'an tsaron 'yan sandan jihar Kano suke yi barayin waya ya sa barayin waya su ji tsoro su daina. Domin an jima ana ruwa dai ƙasa tana shanyewa, sakamakon irin yadda 'yan sanda sun jima suna kama barayin waya, da ƙarshe kuma ga an sako barayin wayar. Hakan ne yasa wasu fusatattun matasa dai suka fara ɗaukar doka a hannunsu, yayin da idan suka kama barayin waya sai su ƙona babur, ma'ana a daidai sahu mai ƙafa uku, da ƙarshe kuma su laga da duka, wasu lokutan su miƙa hannun jami'an tsaro, wasu lokutan kuma sai inda hali ya yi. Sai dai al'ummar jihar Kano wasu sun fara cewa tabbas wannan matakan da al'umma suka fara ɗaukawa matakai ne wanda ya daidai. Sai dai kuma wasu suna ganin cewa tabbas wannan matakan da al'umma suka fara ɗauka wanda ya kira da suna jungle justice, wannan fa ba fa adalci ba ne, domin haka zai iya jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali waɗanda babu ruwansu. Kamata ya fara bincike kafin nan ko kuma a miƙa hukuma domin su ne za su gudanar da bincike su tabbatar da mutum mai laifi ne ko kuma marasa laifi. Al'ummar jihar Kano sun nuna matuƙar damuwarsu irin yadda barayin waya a cikin 'yan kwanakin nan suka jefa al'ummar cikin tashin hankali da kuma halin inna lillahi. Ta kai ta kayan yanzu a jihar Kano idan mutum zai hau babur a sau mai kafa uku za ka samu yana taka tsantsan. Kuma kazalika ana ƙara kira ga al'ummar jihar Kano, musamman ma dai masu amfani da adaidaita sahu da kuma waɗanda suke hawa adaidaita sahu, kowa dai ya zama yana kulawa, kuma kazalika mutum ya fara tunani da kuma mutum ya fara sanin wace irin adaidaita sahu ya kamata ya hau, duba da irin yadda lamarin ya fara gurɓacewa a jihar Kano. Wasu lokutan sai ga ɗan adaidaita sahu da fasinjoji guda biyu a ciki, sai ka samu duka bakinsu ɗaya, kai idan ka shiga da ƙarshen an ɗan yi tafiya kaɗan sai su zaro maka wuƙa ka ba su waya. Wasu lokutan ma dai ba iya barazana suke yi ba, har da cakawa mutum wuƙa, wasu lokutan kuma har da kisa barayin wayan suke yi a jihar Kano Daban. Hakan ne dai ya sa dubbannin al'umma da kuma matasa a jihar Kano Daban suka fara ɗaukan munanan matakai na ƙona a dai sau da kuma yi wa barayin mummunar illa irin yadda su ma suke yi al'ummar da suke ƙwace musu waya. Sai dai kuma hukumar 'yan sanda ta jihar Kano ta yi gargaɗi kuma kazalika ta nuna rashin jin daɗinta irin yadda matasa a jihar Kano suka fara ɗaukar doka a hannunsu, irin yadda matasan suka fara ƙona babura kamar yadda ya faru akan hanyar BUK da kuma titin Alu Evano da kuma irin wajajen asibitin Nasarawa duk a jihar Kano. A wannan wuraren da matasa suka fara ɗaukan matakai a hannunsu. Allah ya fara ba matasa ikon kama barayin da suke kwacen waya. Wasu lokutan a yi duka, Ɓarawon a ƙona a sahu a miƙa wa jami'an tsaro domin yanke hukunci. Sai kuma suna ganin cewa fa irin yadda matasa suka fara ɗaukar doka a hannunsu ba fa lalle ba ne idan aka ci gaba da yin haka a jihar Kano ya haifar da ɗa mai ido. Kamata a ringa ɗauka ana miƙa wa jami'an tsaro su kuma su ringa gudanar da bincike da kuma aikin da ya dace. Tunda yanke hukunci dai da kuma ɗaukar doka yana hannun jami'an tsaro ne ba wai al'ummar gari ba. Haka zalika kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano wato SP Abdullahi Haruna Kiyawa shi ma dai ya koka irin yadda matasa suka fara ɗaukar doka a hannunsu akan cewa tabbas hakan zai iya haifar da babban illa, domin ba lalle ba ne irin barayin da aka kama ana tabbacin cewa barayin wayan ne ko kuma ba barayin wayan ba. Rundunar 'yan sandan reshen jihar Kano sun nuna rashin jin daɗin su irin yadda matasa suka fara ɗaukar doka a hannunsu. Sun nuna hakan ba lalle ba ne ya haifar da ɗa mai ido, domin zai iya haifar da babban illan da ba a yi ba zato ba tsammani. Saboda wasu lokutan idan aka ce barayin aka hukunta, wasu lokutan kuma ba fa lalle ba ne barayin za a hukunta. Za a iya hukunta mutanen da ba su ba su gani ba, wanda ba su da hannu a ciki. Rundunar 'yan sandan jihar Kano suna ƙara kira ga matasa da su ci gaba da ba su haɗin gwiwa wurin daƙile ƙwacen waya a jihar Kano da kuma miƙa musu bayanan sirri tare da ba da haɗin kai gurin tabbatar da an tsabtace jihar Kano daga wannan mummunar ɗabi'ar da ta ɓullo a cikin kwanan nan wadda ta fi tsamari a cikin 'yan kwanakin nan. Duk da dai jihar Kano ta jima tana fama da halin masu kwacen waya, amma dai sai dai kuma na cikin 'yan kwanakin nan dai abin ya fara wuce gona da iri, yadda barayin suka sauya salon suna ƙwace wayar kuma su kashe mutane nan take ba tare da wani inda inda ba. Tabbas dai sai al'umma sun fara kulawa a jihar Kano. Sai dai kuma wasu sun fara bayyana irin nasu ra'ayoyin irin hanyoyin da ya kamata jami'an tsaron jihar Kano su bi domin daƙile sacen waya da kuma irin yadda matasa suka gurɓace. Na farko dai kamata a fara tsaurara matakan tsaro akan su karan kansu masu yin flashin waya da kuma waɗanda suke unlocking waya idan an kawo musu. Kamata masu unlocking waya su fara amfani da doka daga kotu ko kuma daga gurin 'yan sanda, mutum ya zo musu da takarda daga kotu ko kuma daga gurin 'yan sanda kafin su yarda su masa aikin wayarsa, su masa unlocking ko kuma su masa flashing. Haka zalika su ma dai masu sayar da ƙwayoyi a jihar Kano kamata a ce su ma a sa musu matakan tsaro, domin duk wa'innan abubuwa suna da haɗaka da kuma alhakin da ya janyo ƙwacen waya da kuma kashe mutane babu gaira babu dalili a jihar Kano. Sannan haka zalika su ma dai masu ƙwacen wayar kamata a fitar da wani sabon hukunci wanda ya dace a dinga ɗauka akan masu ƙwacen waya, ko irin a daƙile musu hannu ko kuma illata musu wani ɓangare da hakan zai zama izina a kansu, sakamakon irin yadda idan an kama su ko an kai su gidan yari ake yanke musu hukunci. Idan suka fito wannan hukuncin ba ta iya ladabtar da su ta sa idan suka fito su tuba ga Allah su daina irin munanan ɗabi'un ƙwacen waya da suke da kuma kashe mutane haka kawai babu gaira babu dalili. Masu sauraro, wa'innan dai su ne ra'ayin wasu daga cikin al'ummar jihar Kano. Masu sauraro, kuma dai za mu so don Allah da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashinmu na comment akan wani irin hanyoyi kuke ganin ya dace a bi domin tabbatar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen ƙwacen waya da kuma kisan mutane da masu ƙwacen waya suke yi. Sannan masu sauraro, shin kuna ganin dokar da al'ummar gari na cikin jihar Kano suka fara ɗauka akan masu ƙwacen waya da are sau masu ƙafa uku, shin kuna ganin wannan dokan hakan ya yi daidai kuma hakan ya dace, ko kuma a'a kuna ganin saɓanin haka bai kamata al'umma su fara ɗaukar doka a hannunsu ba? Muna so don Allah da ku bayyana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.